Yanzu wannan baiwa Allah da kuka gani sunanta Zainab, ta zo tun daga jihar Adamawa ne can ciki akan wani abu da ya same ta akan Rarara. Ta fara zuwa Kano ne, da ta je Kano ta haɗu da wasu 'yan fim waɗanda ba sa tsoron Allah, abin da 'yan fim ba sa so a faɗa. Suka mata wayo, aka karɓar mata kuɗi gurin 150,000. Bayan an karɓar mata kuɗi wurin 150,000, har wasu daga cikin 'yan fim ɗin suka nemi su yi amfani da ita. Daga ƙarshe ma bayan sun biya buƙatar su suka gudu. To wannan shimfiɗa ce na muku, amma za ku je da zan samu za ta kasance tare da ta. Sai ki gabatar da sunanki.
Assalamu alaikum, sunana Zainab Adamawa.
To za ki ba mu labari me ya kawo ki nan?
Dai kawai dai na zo saboda ganin Rara ne. Dama ina da wannan burin, ina son gan shi kawai.
To eh, kina son ganin mawaƙi Rarara, kin san shi ne?
Ban san shi ba. Kawai dai wakan shi ne nake ji a koda yaushe, haka nan in ina ji har mahaukaciya ake ce min da sauransu, ni kuma duk ban damu ba a kai.
To irin kin taɓa ganin shi ko kin san inda zaki gan shi?
Gaskiya ban san inda zan gan shi ba, kuma ban taɓa ganin shi ba, sai dai wata uwar ɗaki na ne ta ce min zan iya ganin shi a Kano, tana da yanda za ta yi min hanya in gan shi. Ta ce amma in tara kuɗi. Shine na ce to ba matsala. Har ya zamanto na zo na tara kuɗi na 150,000. Sai na je na same ta, na ce mata to anti, na tara kuɗin. Sai ta ce to bari ta kira ƙawarta a Kano yanda za a yi. Sai na ce to, sai ta kira ta a waya kusa da ni, suka yi magana. Sai ta ce to ranar Juma'a insha Allahu za mu je Kano ɗin. Sai na ce to ba matsala. Shine muka shiga cikin Kano da ita. Da muka shiga sai ta banni a gurin ƙawarta ɗin. Shine sai ƙawar ta ce ai ta san.
Ina magana ita uwar ɗakin ki da take Adamawa can ƙaramar hukumar da kike zaune. Tare da ita ke kika biya mata kuɗin mota kuka tashi kuka je Kano?
Ni na biya mata kuɗin mota muka je Kano, saboda ban da waya a lokacin. Ban da waya, ita take da namban wacce ɗin da za ta kai mu gidan su Rara ɗin.
To da kuka haɗu da ita ƙawarta a Kano sai aka yi yaya?
Shine da muka haɗu da ita ɗin sai ta ce ita kam za ta je guraren 'yan uwanta. Sai na ce to anti in bi ki bana. Ta ce a ke da kika zo ganin Rara ina kuma za mu je? Sai ta ce ai na barki gurin matan har sai burinki ya cika. Sai na ce to shikenan, sai na ji daɗi a raina. Sai matan ta ce mun to za ta kai ni da daddare za mu je. Sai na ce to muna zuwa. Sai na ce mun zo gidan su Raran kenan. Sai ta ce a'a, mun zo dai gurin wani kuma da zai kai ni.
Ita wadda aka haɗa ki da ita a Kano kenan sai ta kai ki wani gida, ke tsammanin an kai ki gidan Rara ɗin kenan. Eh.
Ɗauka ko gidan su Rara ne aka kai ni. To har na ji murna, sai na ga kuma ba gidan ba. Sai na ce anti gidan su Rara ne wannan? Sai ta ce a'a ba shi ba. Wannan ne zai kai ki gidan ɗin. Sai na ce to shi kenan yana.
Ke da ta je wani wurin wani ta kai ki kenan?
Eh, gurin wani ne ta kai ni. Sai tana zanne a falo, sai ta ce to in samu mutumin ɗin mu tattauna da shi. Sai na ce ai
Ban yanke ki ba, ta fara yin magana da shi ne kamin ta ce ki je ki tattauna da shi, ko haka ta ce ki je ki same ki tattauna da shi?
Ta fara yin magana da shi a waya kan cewa ta ce.
A wai da kuka zo nan gidan?
Eh, ta yi magana da shi a gidanta kafin nan mu zo.
Ba da kuka zo gidan sai da ta je ta same shi suka yi magana da shi, sannan sai ta zo ta same ta ce ku je ku tattauna ko?
Tunda suka gama maganan su a gefe suka banni ina zanne. Shine sai suka gama ta ce to ki je ki same shi zai miki bayanin komai. Sai na ce to ina zuwa. Na ce masa don Allah ya dubi girman Allah ya kai ni gurin Rara ɗin. Sai ya ce ai wannan abu mai sauƙi ne, bari ma ya kira shi a waya. Sai na ce to shikenan. Shi kuma sai ya wayan shi sai magana, sai ya ce kin ji ma da Rara nake waya. Sai na ce to don Allah
ka ke kin ji murya ya Rara?
Ni dai ban ji murya ba, amma dai na ji yana waya. Sai na ce don Allah ya ban in yi waya.
To me kika ji yana faɗa?
Ya ce akan gobe za mu zo gidan shi, sai ya ce mu same shi a ofis. Sai ya ce to a ofis za a same ka ne yallaɓai? Sai ya ce eh. Shine sai na ce to ba matsala, hankali na sai samu ya kwanta.
To sai kika ce ya baki ku gaisa?
Eh, sai na ce ya ban mu gaisa. Sai ya ce a'a, ya nake sauri ne. Sai irin ya daka mun tsawa. Ya mun faɗa hakan nan har na tsorata, sai na yi shiru, sai na fashe da kuka. Na ce to na shiga uku na, saboda ban gane inda nake ba ɗaya. Sai muka tafi da matan, sai ya ce su hajiya sai da gobe da safe in zo in same su a gidan shi mutumin ɗin. Sai muka tafi da ita, na kwana a gidanta, muka ci ɗan wake ma muka ci da daddare. Tun shi ban ƙara cin wani abu ba har safiya. To shine da muka zo sai ta ce in je Tunda zan iya gane gidan, sai ta kwatance mai keke NAPEP ya ɗauke ni a mashin ya ce.
In na fahimce ki, daga gidan da ta gidan ita matar lokaci ta kai ki gidan shi wancan ɗin da kuka sai kuka ƙara dawowa gida, shine sai take cewa da gobe ta yi da safe sai tace ki ƙara koma can gurin shi.
Sai in same shi, sai mu je ofis ɗin Rara ɗin. Sai na ce to shikenan, ba matsala. Ta gaya mai mashin ga inda zai soke ni. Mai mashin ku da muka isa, mai keke NAPEP sai ya ce to nan ne zan soke ki, baiwa Allah. Sai na ce a nan kuma aka ce? Sai ta ce eh, ya ce min eh, a nan. Sai na ce to shikenan. Ta ban da wani ɗan Nokiyan waya dai da sim ɗinta a ciki, don saboda ban da waya. Sai na kira, da na kira sai ya ce min to yana zuwa, ina junction ɗin. Sai na ce eh. Na yi ta jiran shi, na yi ta tun ƙarfe 10 har ƙarfe 2 na rana. Ina zaune a wani gida haka bakin gate ɗin. Ina zaune a gurin, ban ci komai ba, kuma ban da kuɗin mashin a hannuna ma, tunda matan ta sa ni a mashin ɗin keke NAPEP. To shine kenan da na ƙara kiranta, numban ta bai zuwa, ita kawar ɗaki nan ɗin. Da numban ta bai je ba, sai na ƙara kiran shi, numban shi bai zuwa. Na ƙara kira har ƙarfe 5 ina gurin nan, tun ƙarfe 10 har ƙarfe 5. Sai wani alhaji ya ce me nake tun ɗazu, ya shiga gida ya fito bai gani. Na ce wallahi wani ne nake ta jira, antina ta haɗa ni da shi, uwar ɗaki na. Antina su ce min to ba matsala. Shine sai cire 1000, sai ce Allah ya kyauta, wasu azzalumai ne. Sai na ce to gaskiya na sha wahala. Sai na ƙara, sai na galle shi yana comedy da wasu yara haka. Sai na ce ah, ina ta jiran ka tun ɗazu kuma baka zo ba. Sai daka mun sawa, ya ce ai matan ma ta urga ta wuce, tana da kiran shi a waya bai je ba. Sai ya yi banza da ni, bai min magana ba, ya ce yana dawowa, ban ƙara ganin shi ba. Wannan shine sai suka wuce, sai ce in jira shi a nan ɗin. Sai ni kuma sai na zanna, na ce tun ɗazun na jiran shi, ya wuce bai zo ba. Sai alhajin nan sai taimaka min ya ban 1000, na je na ci abinci garo garo na siya. Da na siya sai na gani wani yana yin fulatanci, sai na ji fulatancin iri ɗaya da namu. Sai ni ma sai na masa, sai ya ce to me ya kawo ni nan? Sai na ce masa wallahi na zo ganin Rara, amma ga abin da ya faru da ni, har ma ban gan shi ba, wanda nake jira ma ban gan shi ba. Sai ya ce to zan iya gane gidan matan da ta yi hanya in zo gurin wannan ne da
yake. Wanda kika je yana fulatancin kenan yake tambaye ki.
Eh, sai na ce to dai zan iya ganewa. Sai ina kwatance dai, na manta suna anguwa, amma dai na masa kwatance dai har ya zamanto sun gane. Sai muna shigan gidan, sai almajirai suka ce ai ita Hajiya ta yi tafiya, ta ce mu ce miki ta wuce ta yi tafiya, kuma gidan a rufe an sa kwaɗo. Ina kiran namban ta bai zuwa, dama wayan ɗin ba magufin wayan ɗin, amma batir ɗin shiri ana iya sa batir zaka iya kira. To wayan da yake hannuna shine sai na fashe da kuka, ina ta kuka. Shine sai ya tausaya mun, ya ce amma zai je Adamawa, mu je tasha ya sa ni in kwana a tasha sai in koma Adamawa.
To mu dan koma baya, yanzu kuna tasha aka ce. To shi wanda ta haɗa ki da shi, yaya kuka yi da shi?
Ai bai ƙara kiran wayana ba.
A'a, ina muka magana me ya shiga tsakaninku da shi, ko kuma wani bayani kuka yi?
Gaskiya bayanin da muka yi da shi akan zai kai ni gidan su Rara. Sai kuma ya canja maganan shi, yayi waya a kusa da ni. Sai ya ce ofis za mu samu Rara ɗin. Sai na ce masa to ba matsala, amma dai gaskiya dai abin da zan ce kawai Allah dai kawai ya kyauta, amma dai 'yan Kano gaskiya.
To me ya ce miki, me ya faru?
Shi dai kawai ya ce sai dai ya nemi ya amfani da ni. Shine mafita na kawai.
Kai tsaye ya miki wannan magana ko akwai abin da ya fara ce miki?
Kai tsaye ya min magana. Ya ce ai idan har zan ga Rara a duk duniyan nan, in wanda zai iya min hanya in ga Rara, dole sai ya nemi abin da yake nema game da ni. Shine sai na ce to ba wata hanya. Sai ce to ni kuma san da nake ma Rara gaskiya to sai dai a kamanta da iyayen shi. Ko da menene zan iya yi a dan kawai burina in gan shi. Shine burina kawai tun da na tashi.
To da ya neme ki, ya kuka da shi?
Shine kawai sai na yadda hakan nan dai. Ba matsala, tun da saboda na san zai kai ni gurin yanda Eh, a tunanina.
a tunaninki?
To kuma bai zo ya kai ni ba. To shine har yau idan na tuna abun haushi, abun ma sai na sani haushi ma kawai nake ji.
To kin zo da kuɗi Kano, kamin mu koma can maganar mu ta cewa kuka shiga tasha zai kai ki Adama ɗan uwanki. To ina kuɗin naki?
To ai ba kuɗin kenan, sun cinye kuɗin. Ban ga kuɗin ba, nan ban su kuma baya tafiya, sannan kuma ya zo ya amfani Da yake ban san ko ina a Kano ba. Gaskiya kafin a gansu ana ɗan shan wahala gaskiya.
To irin ke baki yi tunanin cewa irin bai san Rarara ba, ko shi wanda ya amfanin da ke ya nuna miki ya san Rarara, kin san fuskar shi, yana harkar fim koya?
Eh, irin da comedy haka da su kamar irin su Ibro haka a TV ina iya ganin shi hakan nan, amma dai ba zan iya tuna sunan shi ba. Amma dai gaskiya ya ɗan manyanta.
Babban mutum ne a masana'anta.
Babban mutum ne a masana'anta, amma dai idan na gan shi tabbas zan iya nunawa shi ne, kuma shi ma ya sani.
To jama'a masu bibiyar mu, irin wannan abun ne, ita gashi ta zo ganin masoyi, soyayya ce ta Rarara, ɗaya daga cikin manyan-manyan masu fina-finai masu fitowa iyaye, har suka yi amfani da ita suka karɓar mata kuɗi. Kuma idan aka zo ana magana Kannywood, wasu daga ciki a ce ba su da kirki, sai a yi tsammanin kamar ƙarya ne. Kuna da ji yadda take faɗa. To daga nan sai aka yi yaya?
Gaskiya ba su da kirki kawai abin da zan iya
To wani irin rashin kirki suka mai?
Gaskiya dai ba su da kirki, sannan kuma suna amfani kawai ne, wasu idan ka faɗa hannunsu suna amfani kawai ne da mutum da kuma yanayin kuɗin da kake da shi. Hakan nan na kalta kuɗina kafin nan man in samu kuɗin ma na ɗan sha wahala kaɗan.
Wani irin wahala kika sha kika samu kuɗin?
Kawai dai muna ɗan noma ne haka, inda mama na ta yi aure a riganmu. Idan aka yi noma haka muna irin zuwa gonan mutane haka mu ɗan taimaka musu.
Yanzu Zainab, wani zai ce to ta yaya har kike samun kuɗi kika tara wannan kuɗi?
Mun dai a ƙauyenmu a riganmu hakan nan muna ɗan noma, sa'annan kuma akwai masu kuɗin da suke zuwa noma a ƙauyenmu ɗin. To muna zuwa gona dai haka muna musu aikin gona kamar reron wake, gyaɗa, masara. To suna ɗan ba mu kuɗi hakan nan. Hakan nan na dage, ban ma taɓa iyawa ba, amma har na saba sabida kawai burina ya cika in gan shi. To nan na haɗa kuɗin sabida muna zuwa gonan aiki sai ana biyan mu kuɗi. Abun da ba yake ci min rai kenan da suka mun.
To wasu a iya cewa bayan kin gama tara kuɗin, to su ina iyayenki?
Babana dai tana aure. Babana kuma ya daɗe da rasuwa.
To lokacin da zaki baro kin faɗa ma ita maman taki zaki zo?
Eh, na gaya mata, ta ce ni da waye, saboda irin gari hakan nan ko ita ba taɓa sanin gurin ba. Sai na ce ni da uwar ɗaki na ne. Sai ta ce to uwar ɗakin ta zo, da yake ta san irin a can wajajen mu kana da uwar ɗaki kana tara mata abubuwa har lokacin auren ka zo. Sai uwar ɗakin ta zo ta yi ma maman mu magana, na fahimta, duk da dai hankalin maman mu bai kama ba. Sai kawai na dinga kuka, na ce dan Allah mama ki bar ni kawai in je in gan shi. Idan ba haka ba yadda nake jin a zuciya na kamar zan iya fashewa ne idan ban gan shi ba. Shine har sai ƙawata tana iya ce mun to in ban gan shi ba mutuwa zan yi. Nace zan iya samun matsala ne, zan iya wani abu haka zai iya faruwa da ni. To shine sai maman mu ta ce tunda matan dama tana aure ne a abun nan ɗin mu. Eh, shine kenan fa sai ta sanadiyanta komai ya faru da ni, shine ta haɗa mu da kawarta a Kano. To da na gaya uwar ɗakin mu ta ce gaskiya bata ji daɗin abin da ya faru ba, amma in yi haƙuri kar in gaya mama na. Sannan kuma maganan neman Raran in cire shi a raina, ba zan taɓa ganin shi ba har abada. Shi ne nace in Allah ya da zan gan shi, ba Allah ba, nace ikon Allah ba abin da ba zai faru ba.
To ɗazu kina magana da cewa sai kika haɗu da ɗan uwanki daga a Kano, kika mashi fulatanci, sai ya ce za ki iya kwana a tasha. To a tasha ɗin kika kwana?
Eh, a tasha na kwana a cikin mota da wasu fasinjoji hakan nan. Wata baiwa Allah, wata mata ta saya mana abinci muka ci. Shi kuma da yake kyauta ya ɗauke ni zai mai da ni Adamawan. A tasha na kwana gaskiya, muka wuce da shi. Da muka wuce shi ne sai matan ta ce min da kawaye na, kin ga Raran ne? Tun da ke ai mahaukaciya ce ba baki ga Raran ba. Shine sai suka yi dariya, ni kuma abin yana ci min rai. Sai na yi shiru, na ce ban gan shi ba. Shine kenan sai ce ai sai dai kawai in gan shi a TV. Na ce a TV ma ai bana ganin shi. Sabida kawai.
Wani za a iya cewa duk wanda ya san mu muna nan garin Kaduna. To ya akai kuma baki daddara ba kika zo Kaduna?
Wata ce a lokacin da ake irin TikTok ɗin nan, to tana yi, wata maƙocinmu mai suna na Zainab. Amma dai abin nan kawar sista ɗina da daɗewa. To shine sai na gani, sai na ce mata ayya Ga shi abin da ya faru da ni. Sai ta ce ai wannan inda zan same su sai dai a Kaduna. Ta ce in Allah da za ta ga namban ku a TikTok za ta bani. Sai ta ban namban. Sai na ce wannan namban garanti ne? Ta ce eh. Ita ma ta fara kiran ku. Sai ta ce to namban ya shiga har an ɗauka. Sai na ce to shi kenan. Sai ta ce in Allah dan ina da kuɗi in je Kaduna in same su. Sai na ce ban da kowa a Kaduna. Shine sai wata ƙawana ta ce mun to tana da shi a Kaduna, idan na je in sauka a gurin su sai su kawo ni gurin nan.
To irin baki irin ji tsoro ba irin abin da aka maki a Kano, kuma idan kika zo Kaduna a yi miki, ko an kwatanta?
Gaskiya dai yanda dai da ta kwatanta, ta ce Kaduna dai ba su da wannan ɗabi'an da Kano suke da shi, saboda Kaduna ko da baka san mutum ba, idan kai tambaya ko kuma ka shiga yanayin halin wahala da yunwa sauransu, za su taimaka, za ka samu mutumin mai tsoron Allah su taimaka maka. Abin da kenan da ta gaya mun, sai na ji daɗi. Sai na ce ka in je kaman Kano in je in faɗa hannun da ba shi ba. Sai ta ce min Allah yadda hakan ba zai faru ba. Sai ta ɗauki wani namban wani barista, ya ce yana da mata da ya gidansu dai a Kaduna yake, ɗan Kaduna ne, yana da kirki, in sauka gidansu. Shine sai aka kira baristan ɗin, ya ce to ba matsala, ai ɗana kowa ne. Shine da na shiga mota na ce musu ina mota, sai suka ce to shikenan. Ina isan mu a park ɗin sai na kira shi na ce mun shigo Kaduna da daddare ma muka shigo da yamma haka. Shine sai ya zo ya ɗauke ni a gurin, ya kai ni gurin maman shi. Sai na gaya mata abin da ya kawo ni. Shine sai ta ce to Allah ya kyauta, Allah ba da sa'a, a duk inda nake Allah ya tsare ni halin da na shiga ciki.
To yanzu yadda muke firan nan, yanzu idan shi Rarara kuma kusancin shi ya gani, yanzu kina so a kwato maki wancan yancin naki wanda aka cuce ki, da kuma koko menene burinki?
Ni dai burina kawai ina so in ga Rara kamar yadda nake son gani lokacin mutuwa na dai hakan nan. Kafin nan dai mutu na so Allah ya cika min wannan burin.
Ki yanzu babban burin ki ga Rarara?
Ni babban burina abin da suka mun, ni dai in dai zan ga Rara kawai abin da suka mun
na. Ga kina kan kuka yanzu ana maganar Rara, kuma gashi kin washi, daga sirrin kina son shi?
Da gaske ne ina son shi, amma son da nake masa in ba iyayensa ba ina ga ba mai masa wannan son. Gaskiya ina son shi sosai, ina son ganin shi.
To jama'a masu bibiyan mu dai, kun dai ji cikakken labarin wannan baiwa Allah mai suna Zainab, wadda ta taso tun daga wata ƙaramar hukuma a can jihar Adamawa ta zo Kano ta sha wahala, har aka samu wani daga cikin dattijon 'yan Kannywood ya yi amfani da ita, kuma ya suka karɓar mata kuɗi kusan 150,000, kuma bata gansu ba. Kun dai ganta tana kuka tana roƙo. Ni shawarar nake ba masu shirya fina-finai ɗin nan, duk duniya ana irin yayin wannan, idan har ku buɗe kafar da za a gan ku, shi masoyi masoyi ne. Idan har ba ku buɗe kafar da za a riƙa ganin ku ko kuna kula da masoyanku ba, wannan abin har abada ba zai ƙare ba. Yanzu kuma roƙon da muke, duk wanda ya san ya ga wannan abin, muna roƙo a yi ƙoƙari a mana sharing ɗin wannan abin domin shi Rarara ɗin ya gani, ya zo su gana da ita domin ya cika mata burinta, domin tana cikin wani yanayi komi zai iya faruwa da ita. Allah ya sa mu dace. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.